أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah za mu ɗora hikaya ta karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wato bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratul Hujurat, kuma muna akan aya ta 11. Allah Maɗaukakin sarki ce: ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Na'am.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna a ayoyin da na gabata cewa muminai 'yan uwan juna ne, kuma su rinka sulhu tsakankanin 'yan uwansu biyu idan sun samu saɓani, kuma su kiyaye dokokin Allah domin samun rahama ta yi. To a wannan ayat Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wasu dokoki na mu'amala da zamantakewa
Na'am.
waɗanda idan muka bi waɗannan dokokin, to za mu ji daɗin rayuwa ta duniya kuma mu samu rayuwa mai kyau a gobe lahira. Kuma mu muminai nan duniya, idan muka bi waɗannan dokokin, to za mu girmama junanmu, kuma za mu hudar da kawunanmu daga abin da zai kawo mana yamuci tsakankaninmu. Na ɗaya cikin waɗannan dokokin manya-manya guda uku. Na ɗaya, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na ba da gaskiya ga Allah, su ne muminai, la yaskhar qaumun min qaumin, gada wasu jama'a daga cikin mazaizai su dinga yin izgili ga wasu mazaizai, gada wasu mutane daga cikin mazaizai su kama izgili ga wasu don sun yi su wani matsayi, ko sun yi su wani mataki, ko suna gaba gare su, ko suna ƙasa gare su, ko sun yi su wata wadata daga cikin wadatar duniya. To gada su kama musu izgili, shine wato zubar da mutunci da zubar da girma da ƙasƙantar da su ta hanyar mi? Ta hanyar izgili, shine ta hanyar walaƙantarwa. Gada haga mutum, kai kana mawadaci, shi Allah ya ƙaddar shi talaka, don kana mawadaci ka walakanta shi, kai mai izgili. Haka ma kai ma talaka, gada ka wa mawadaci izgili. Haka mai sarauta, gada ka rinƙa yin izgili da walakantarwa ga talaka. To shine dai a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wannan doka, gada wasu mu su walaƙantar da wasu, gada wasu maza su walaƙantar da wasu maza. Allah ya ce asa an yakunu, wato domin mi yana kasancewa waɗannan da an kawa walaƙanci da izgili da zubar mai girma da daraja, an yakunu khairan minhum, su hi waɗannan da na yi musu izgili daraja da girma a wurin Allah. Kana walaƙantar da mutum, ka yi mai izgili, ka zubar da mutunci ne, ka walaƙanta shi, ashe a wurin Allah ya hika, domin Allah shi ya san wanda ya wani. Wannan ilimi ne na Allah. Cikin muminai ba wanda ya san wanda ya wani sai Allah. Shi Allah ya san wani ya yi wani, don zuciyarsu ga Allah take. Allah shine mai leƙa abin da ke cikin zukatansu. Allah ya ce wala nisa'un, haka nan gada wasu mata min nisa'in su kama walaƙantar da wasu mata, shine ta hanyar walaƙanta su da ya musu izgili da tozarta su da zubar da mutuncinsu, ganin ƙila sun hi su wani matsayi ko sun hi su wani mataki ko sun hi su wata daraja ko sun yi wani abu na ni'ima ta rayuwar duniya. Ƙila ya uwarki musulma, abokiyar zamanki, ke hita kayan ɗaki, sai ki kama yi mata alfahari, kina yi mata arashi don wai ba a kama mata kayan ɗaki ba. Ga zama tana alfahari da jere da kayan ɗaki ko da kayan kicin. To gada wasu su walakantar da wasu saboda wani mataki ko wata ni'ima da Allah ya ba su, in ji Allah. Ma'ana gada wasu mata su walakantar da wasu mata. Kila ke hita wata wadata, ko ke hita kayan ɗaki, ko ke hita sutura mai kyau, ko kaza da kaza, ki kama tozarta ta, kina mata arashi, kina zubar da girmanta. To Allah ya ce gada wasu mata suwa wasu mata wannan, asa an yakunna khairan min hunna. Akwai tsammani, waton yana kasancewa waɗannan da aka wa izgili su zamo su ne mahihita a wurin Allah da bisa ga waɗannan da ke musu izgili. Yana yiwa kawa mutum walaƙanci, wata rana sai ya zanga gare ka. Ai yana faruwa ko ma'aikatan ne na gwamnati, wanda ha gani kai ofisa ne, kila kai darakta na, ko kai ka kai famanan sakatare, ko ka kai kwamishina, wanda ɗan ƙaramin ma'aikaci ƙarƙashin ka, kai tai mai walaƙanci, ka hana mai samu, ka hana mai ci, ka hana mai sha, ka hana mai shakat, sai a waye gari a kwan a tashi shi a ofisa bisa gare ka. Sai ga posting, kai an sauke ka, kana nan ma'aikaci wurin nan, shi ko ya dawo shine famanan sakatare, ko shine darakta, ko shine kwamishina, kai ma uwa uba ko shine gwanna. Da yawa za a ga wani yawa wani faɗi yan abu banza na tahi ya walakanta shi, sai shi Allah ya anshi abin nan gare shi sai ya ba wancan. Saboda haka duk abin da haka Allah ya yi ma, to ka gode ma Allah, kuma gada ka walakanta wani saboda wannan ni'imar da Allah ya ma. Wata ni'ima da haka ne Allah ya ba mutane, to ya ba su ne saboda wata hikima. Wani ni'imar da Allah ka bashi, ya bashi ne domin ya wadata jama'a. Allah ya ta izu mutane gare shi, bukatun mutane na da yawa Allah ya tara sai ya bashi. Sai Allah ya iza su, ku ta inda wane, ku ta inda wane. Sai ka zo, alhaji ranka ya daɗe, wallahi ranka daɗe, ka ji matsala kaza, ka ji kaza, ka ji kaza. Sai ce to babu laihi malam, babu laihi, abu kaza na, to gashi a tayi ayi. Wani ya taho kuma, ya alhaji wallahi ka ji kaza, ka ji kaza, ce to babu laihi, ayi kaza. Wani ya taho, tururu aka yi wuri ne, shi ko Allah sai ya ta ƙara dukiyar ga Allah ya ta tsare ta, saboda mai bukatun mutane na Allah ya tara ya turu bayi ne gare shi, wakili na. To amma in ya kasa, wanga ya taho, alhaji kaji kaji kaji, wanga ya taho sai ce kai to Allah ta yi, to sai ka ga nan, sai ka ga nan. Sai Allah ya ce to wani bai iyawa, sai ya anshi wannan ni'ima sai ya ba wani.
Mulkin gama da hagani Allah yana ba mutane. To haka nan ne Allah ya baka na dole jarrace kai, kana iyawa.
Allahu akbar.
Jama'a ita tururuwa, wanga ya hito, wanga ya hito, waɗanga su daga, wallahi daga wurin gwamna nake, wanga ya daga, wanga ya daga. To jaraba kana Allah, shin abin nan da Allah ya baka na nauyin jama'a da bukatun jama'a ya dunkule ya sa kawai kila kana iyawa? To idan ka kasa, ka kama hada, ka ga cewa kai ɗai ko mina na, sai Allah ya anshe gare ka, sai ya ba wani mai iyawa. Don haka duk abin da ga Allah ya baka, to ka gode ma Allah kuma a girmama jama'a. Gada mata wasu suwa wasu mata izgili saboda wani matsayi, haka ma maza su an kawara da su. Allah wannan shine na ɗai. Rashin wa ‘yan uwa izgili da girmama su yana haɗa tare, yana kawo soyayya, yana tsaye da kiyanin al'umma, al'umma za su haɗu su samu ci gaba. Sannan na biyu, Allah ce wala talmizu Anfusakum, gada ku aibanta kawunanku.
Wala talmizu anfusakum.
Gada shine ka'ida na biyu. Abinda muminai mu'amalar da ya kamata su rayu da ita tsakankaninsu, Allah ce wala talmizu Anfusakum, gada ku aibanta kawunanku, ai la ta'ibu, gada ku aibanta kawunanku, domin in kun aibanta kawunanku to duk za ku zama masu aibi.
anfusakum.
In kun zanna kai wane bai da kirki, kaza yake, kaza yake, ka aibanta wanga, ka aibanta wanga, kai ma aibanta ka za a yi.
Ƙwarai ku.
Kaga ba mai kukuta.
Babu.
Don haka da zaran kuna aibanta kawunan ku, to duk aibanta tuza ku zamuwa. Don haka Allah ya ce gada ku aibanta kawunan ku, ma'ana gada ku soke su, ku ɓanna su, ku lalata al'amarin su. Shine aibi, ka sa ma mutum halshe, ka sare da halshe, ka ɓanna shi. Shine sa Balarabe yake cewa wai gara a sare ka da gatari da a sare ka da halshe. Da a sare ka da halshe, Balarabe ce gara sarin gatari da shi. Don idan mutum ya sare ka da gatari, tana iya tahiya a zo a yi jinya a warke.
A warke ko ya.
Amma in wani ya sama halshe da ya ce ma maye,
Shi kenan ka shiga uku.
Ka shiga uku. To in yare da gane ka sai a ta gudu, ga maye nan. Harshe ya yi ma aibi, a ta gudu, ba kashe kowa ba ga shiya.
Kaza abin gudu.
Ga har dai a hatara da irin su Adamu ga su ne yare da ba su da wayo. Wani da ya gani ka ce kai sheko sheko wani ga maye nan, kana jiwa a faɗa ma.
Kiri kiri.
Shi bai aka koyo aka yi ba. An aibanta ka ga harshe, aibin harshe bai da kyau. Ko a aibanta ka alaƙa ma ɗabi'a, mugunya ɗabi'a, a ce mata haka baɗa ko maza haka baɗa, Allah ya kare.
Amin.
Da an yi ma wannan laƙabi ya bi mutum, wallahi ka gane ce wallahi maza ya kai, wallahi ludu ya kai, ɗan luwaɗi, ka gani, sai ai ta aibanta ka wannan abin. To gare mutum ya ƙadda ya sare ka da ya aibanta ka da halshe. Aibin halshe bai da kyau. To in ko aibanta wato kawunan ku, duk sai ku zan aibantattu. Don wannan da kun ka aibanta, kun ka ce mayina ko ɗan kaza na ko ɗan kaza ne, yana da ɗiya, yana da mata, yana da abubuwa. Sai ya zan cewa abin nan da kun kai duk kun aibanta mutane, don sai a ce ubansu kaza na, kakansu kaza na, kakansu kaza na, wancan gida a ce kakansu kaza na, kaga fata ibu gaba ɗaya sai ku zan masu aibi. To shine nan cikin mu'amalar da Allah karantar da mu, mu zanna mu muminai mu'amala mai kyau, to ga da mu aibanta kawunan mu, inji Allah. Wala talmizu Anfusakum.
anfusakum. Wala tanabazu bil alqab.
Gada ku aibanta kawunan ku, inji Allah madaukakin sarki. Wala na biyu kenan. Doka ta uku, wala tanabazu Bil alqab, wato gada ku jehi junanku, gada ku rinka jiho junanku da miyagun laƙubba, laƙabi wanda ba na ƙwarai ba.
bil alqab.
Gada hokirai ‘yan uwanku sashe su kirai sashe da wani laƙabi wanda mutum bai son wannan laƙabin, mugun laƙabi na. Kamar ka ce mutum ya fasikun, mugun laƙabi na, ka kire mutum fasiki ko kafiri ko munafiki ko annamimi. Kai annamimi. La talmizu anfusakum bil alqab.
Wala tanabazu.
Wala tanabazu bil alqab, bal ku je hijunanku da miyagun laƙubba. Kai munafiki, kai annamimi, kai shaitan.
Wani kuma ya ansa.
Wal iyazu billah. To gada ku jehi junanku da waɗanga laƙubba. Ba mai so a kire shaidan ko a kire annamimi ko a kire maƙaryaci. Kai maƙaryaci laƙabi ne, mugun laƙabi, a kire da suna wanda shike na aibi. To gada ku jehi junanku ko ku kirayi sunannakinku da miyagun laƙubba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan zai kawo ƙiyayya da jayayya da kuma ɓanna zamantakewa tsakankaninku. Allah ya ce
Bi isa lismul fusuq.
Bi isa lismul fusuq, tir da suna na fasikanci, ba'dal iman, wato bayan imani. Ma'ana irin wannan sunan naki da waɗannan laƙubba ba masu kyauna ba. Don haka duk wanda ya san yana wannan ɗabi'a ko yana da wanga halallakin, to ya tuban ma Allah Maɗaukakin sarki, ya yi ƙoƙari ya yi istighfari ga Allah, ya tuban ma Allah, ya gyara halallaki ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba daga irin waɗanga ɗabi'o'i, waɗanga halallaki, fa ula'ika, to waɗannan da ba su tuba ba ga waɗanga ɗabi'o'i da Allah ya shirye da muminai a kai, fa ula'ika humuz zalimun.
Wa man lam
Allah ya ce su ne azzalumai waɗanda ba su tuba ba. Don haka kaji, in halinka walaƙantar da ɗan uwanka musulmi da zubar da daraja ta, to Allah ya ce ka tuba, ba ɗabi'a ƙware ba ce, kai namiji ko mata ko ke mace. Haka ma in halinka waton kiran aibanta ɗan uwa, to ka tuba. In halinka kiran ɗan uwa da mugun laƙabi, to ka tuba. Laƙabi wanda bai da kyau, akwai laƙabi mai kyau. Shi kiran mutum da laƙabi kyakkyawa babu laihi. Kamar a kira mutum as-siddiq ko a kira mai al-faruq, waɗannan laƙubba duk ba su da laihi, laƙubba masu kyau. Don ka kira ɗan uwanka da laƙabi na ƙware mai kyau, na yabo mai kyau, babu laihi. Amma hakirai da mugun laƙabi wanda rayuwa haikama, to shi an ka haranta. Kuma Allah ce duk wanda waɗanda ba su tuba ba daga irin waɗannan halayya, to azzalumai ne. Shi zalunci babi babi ne. Tana iya zalunta mutum ba tare da ba wai dukiya ta ɗaya cin dukiya ɗaya azzalunci ba, amma cire illin mutum, rage darajar mutum, walakanta mutum, to duk zalunci ne, in ji Allah. Ni Allah ya ce gaba, Allah ramma.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Na'am.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, istanibu kafiran min adh-dhanni, ku nisanci mummunan zato waton ga 'yan uwanku muminai.
Ya ayyuhal ladina
Ku nisanci mugun zato ga 'yan uwanku muminai, ma'ana zato na zunubi. Inna ba'ala dhanni Ismun.
Ithm.
Lalle ne mahi yawan zunubi, mahi yawan zato waton a zunubi ne, sashen zato zunubi ne. Kamar mina na mala ya ce ka zanni su'i bi ahlal khairi min almu'minina, kamar zaton mugun zato ga mutanen alkhairi daga cikin muminai. Wannan waton mugun zato ga mutane masu alkhairi daga cikin muminai, to shi waton zunubi na. Mutum ne salihi, mutumin ƙwarai, mutumin kirki, ko a san ɗabi'o'i ne, ba a san shi da fasikanci ba, sai haka mai mummunan zato, kama zaton ai kila bai dan mata ya kai, ko kaza ya kai, ko kaza ya kai, ko da shi aka kaza. To wannan dukkan shi zunubi na, laihi na. Allah ya ce Wala tajassasu ko? Wala tajassasu, haka ayat take ko?
Haka yake.
Allah ya ce gada ku bi aibin mutum, gada ku bi al'auran mutum. Ku bi ku yo bincike, ku yo binciken laihi ne da aibi ne, ku bi shi da bincike don ku gano aibi ne, don ku watsa a haɗi ga aibin wani. Allah ya ce ga ku yi wannan. Domin me? Wato duk wanda an ka bi, to sai an cin mai. Idan ka ce za ka bi mumine, ka bi al'auran mutane, to duk za ka ɓanna su. Don haka gada ka bi diddiki diddiki sai ka gano aibin mutum, sai ka gano laihi ne, domin ka watsa, ko kai ka sani ko ka watsa, to duk ba daidai ba ne. Ka binciko aibi ne, shine can hadisi ya ce ta hassasu ko ka binciko don kai ka sani.
Na'am.
Wannan tajassasu, ka binciko aibi ne domin ka watsa shi, ka tona mai asiri.
Na'am.
Wannan duk Allah ya hana mu'amala, gada mu yi wannan mu'amala. Allah ya rufa ma bayi ne asiri, to ka rufa musu asiri. A wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman ko mu'minan satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda suturta mumini, ya ruha ma mumini asiri, to Allah na ruha mai asiri duniya da lahira. Ba wai ka gane da aibi ka haɗi ba, har ma bibiya za ka yi, bibiya ta yi za ka yi diddiki don ha gano aibi ne. Wannan mugun abu ne. To baka ma bi diddikin ba, ka ga wani aibi nashi ka ruha mai asiri, to kai ko sai Allah ya ruha ma asiri.
Allahu akbar.
Yana wani mugun aiki, bai zato bai tsammani, bai zaton kowa ya gani sai Allah.
Sai ga
Sai ga ka, sai ga shi ka gani. To abinda Allah ka so, ka ruha mai asiri, ka ruha mai asiri, kai ko sai Allah ya ruha ma asiri. Ka dago da ka dago, inna lillahi wa inna ilaihi, wane kai jama'a, inna lillahi, wallahi wane ne gani kaza.
Ai yanzu waya ɗaya zai sawa ya ɗauka.
Balle haka sa waya ka watsa, ka cuci kanka, ka yi hasara. Abinda Allah yake so, ka tuha ma ɗan uwanka asiri, kai ko Allah ya tuha ma asiri.
Ba mu asiri.
Allah ya ƙara tuha muna asiri.
Amin.
Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'ala, gada sashin ku ya ambaci sashi da wani abu da wani sashe bai so ya giba, shine giba.
ba'dukum
Gada sashen ku su yi giba sashe, inji Allah. Dan uwanka ga kuma majalisa guda, kun ji zanna tare, kun yi hira tare shi, amma da ya cira sai a kama kai wani, ai wallahi wani nan kaji kaji, ai ta ambata aibi ne. Wannan bai da kyau, haramun ne. Sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadaruna malgiba? Wagga aya inda Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'ala, kada sashin ku ya giba sashi.
Na'am.
Sai manzon Allah fassara masa habba ya ce shi ko sa abin da aka ce ma giba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce Allah da manzo ne shi ne sani, Allah shi ne masani da manzonsa. Sai manzo Allah ce to ku saurara, abinda a giba, ka ambaci dan uwanka bima ya karahu, da abinda yake kyama. Abinda dan uwanka bai so gare ne, da ka ambaci abin nan ciwo ya ji, to ka ambace shi da shi. Sai sahabbai suka yi tambaya, ila sai sahabbai na ce a ra'aita in kana fi akhi ma aqul? Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, ce in har in ya zamo abin nan da na faɗi dan uwana yana da shi, hali na yana. Manzon Allah ce in kana fihi, in ya zamo abin nan da ka faɗa, mata kulu abin da ka faɗa haka dan uwanka yake, to hakika ka yi giba ta yi. Wa in lam yakun, in ko bai zamo ba, faqad bahantahu, kai mai kirin ƙarya, kai mai buhutanu. Ya hali ne na shi a gibat. In ko ba hali ne na ba, to ya wuce giba, ya kai ga buhutanu.
Irin ƙarya ƙage. Kaga dai akwai mahita?
Babu.
Babu mahita. Saboda haka hakika yau giba ta game mutane da yawa, ta game shugabanni, ta game talakawa, har ta haɗo cikin mallamai. Giba a yi ta kasuwa, a yi ta wurin zama, majalisu na zama. Giba ta taso har ta shigo makaranta. To Allah ya kiyaye ga masallaci.
A tashi. Allah ya sauka.
Allah ya sauka.
Amin.
Giba, mutane ba su jin tsoron yin giba. Allah Maɗaukakin sarki, saboda munin giba sai Allah ya ce mi, Allah ya ce gaba.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya yi tambaya, ayuhibbu Ahadukum, shi yanzu ɗayanku yana buƙata, yana so an ya akula lahama akhihi maita?
Na'am. Ahadukum. Maita.
Maita, maita ko ya ci naman ɗan uwansa maitan, matacce. Ɗan uwanka gashi ya mutu, ka ɗoka ka yanki nama nai ka kama lattawa baka. Allah ce kuna son, akwai mai son haka nan? Ɗan uwanka, wanka ko ƙaninka ko ɗan uwanka musulmi ya rasu, sai ɗaya ka ɗauko ka kama yankan tsokoki ne kana ci. Ɗayan kuna son haka nan? Yana yadda da haka nan? Bai yadda. Allah ya ce a fakarihtumuhu, to kun kyamace yin haka, kun kyamace haka. Domin mi kowa kyamace haka nan? Allah ce to saboda mi kuke giba ɗan uwanku? Don misali ne kamar kun yanka naman ɗan uwanku matacce ne kuna latta baka. Allah ya ce to fattaqullaha. Haka ayat take ko?
Fattaqullaha.
Fattaqullaha. Allah ya ce ku kiyaye.
Wattaqullaha.
Wattaqullaha.
Na'am.
Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah.
Na'am.
Eh, wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, ku bayyin giba, ba ta da kyau, babban lahi ne a wurin Allah.
Inna Allah tawwab.
Inna Allah, lalle Allah tawwabun, mai karɓar tuba ne, mai karɓar tuba ne da yawa, shine tawwabun. Allah mai cikakken mai yawan karɓar tuba ne. Komai laihinka ka tuba ga Allah, to Allah na karɓa ma. Shine tawwabun. Babu laihin da ya gagari Allah ya gafarta ya karɓi tuba tai, babu shi. Kowane irin zunubi na Allah tawwabun ne, mai yawan karɓar gafara ne, mai cikakken gafara ne, mai cikakken karɓar tuba ne. Sannan ko bayan haka rahim, Allah mai jin kai ne. Duk abin da ka yi sai Allah ya yi ma, Allah ya tausaya ma, ya majin kai, ya sa ka cikin rahama ta yi. Wata a an rawaito hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da an ka yi Isra'i da Mi'raj da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato lokacin da aka yi Mi'raji da Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan tahiyar da yi ta cikin sammai, to an can cikin sammai yana tahiya tare da mala'ika Jibril.
Sallallahu
Sai iske wani daga cikin bayan Allah da wasu irin akaihu kamar darma, akaihu na bakin ƙarhe, akaihu ne sun yi tsawo, sun zan kamar wato wani dogon ƙarhe, kamar a ce takobi ko a ce ko ƙaiƙai, saboda tsawon abin nan akai ta, amma yana ta yaga huska ta da ƙirji ne, yana ta yi, yana ta yi. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai tambayi mala'ika Jibril, to su ko waɗancan suwana?
sallallahu alaihi wasallam
Sai mala'ika Jibril ce waɗannan ne da can duniya suke cin naman 'yan uwansu, masu giba 'yan uwansu. Azabar da Allah ke musu kenan lahira. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya ba mu ikon tuba ga dukkan ayyukanmu da kuma waɗannan abubuwa na giba da aibanta juna.
Amin. Amin.
Ni a gaba, Alaramma.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى شعوبا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Na'am.
إن الله عليم خبير.
Na'am. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa mu ɗabi'antu da mu'amalat waɗanda za mu rayu rayuwa mai kyau tsakankaninmu.
Na'am.
To daga nan sai Allah yake kira zuwa ga mutane na duniya gaba ɗaya. In kun lura tun harkon surar da muke karatu ana ta cewa ya ayyuhal ladzina amanu.
Na'am.
Ya ayyuhal ladzina amanu. Su ɗaya na mu'minai ake magana da su.
Na'am.
Yanzu an dawo ga kowa da kowa.
Na'am.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu. Haka ai take ko?
Haka take.
Ya ku mutane. Ka san Bahaushe.
Haka da haka.
Ya ce wani da kafar wani mina na Da amanu.
Da amanu.
Wani da kafar wani da amanu ko?
Wani da allazi.
Allah wani da Allah ko ne allazi da nashi Sai wasu da ce wani da kafaru.
amanu. Okay to.
To nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya dawo game da abin da ya shahi mutane na duniya gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Domin mi? Saboda akwai wani babbar ɗabi'a wadda ta game mutane gaba ɗaya na duniya.
Na'am.
Wannan ɗabi'a wadda take ba ta ƙware ce ba shine at-tafahur. At-tafahur shine alfahari. Alfahari ya ishi mutane. Alfahari bil ansabi da nasaba.
Na'am.
Ni kakanmu wane, ni jikan wane, kai kakanku mu kakanmu wane na daga kaza muke, ku da aka za. To don Allah ya magance wannan ɗabi'a ta alfahari da nasaba, wata kafir da kuma alfahari da dukiya, bil amwal, alfahari da mu adda kuɗi da yawa, ai gidan mu adda kuɗi, ku kuɗi gare ku, ai ta alfahari.
Na'am.
To don Allah ya rosa waɗannan ɗabi'o'in na mutane ba shine makasudi ba, da kuma walakantar da talakawa. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi kira ga mutane. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu muna halicce ku min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, shine Adamu da Hawwa'u.
Na'am. Wa unsa. Na'am. Na'am.
Kowa da ka gani duniya mutane, tunda ya ayyuhan nasu nasu an kace ko kowa duk ɗan adam mutum balarabe na ko ba indiye ko ba ture ko ba haushe ko ba hulatani ko ba dakkare ko ba yarabe ko inyamuri, ibo suka so ko ibo.
Ba ta iya wuri.
Wasu inyamuri ko ibo, duk wata kabila da ka sani duniya to daga Adamu take da Hawwa'u, ubanmu guda. To ina magana alfahari?
Babu.
Kakanka Adamu, kakana Adamu, kakanki Adamu, kakansu Adamu. To za ka ce kahi ne wahi wani?
Babu.
Tunda duk asali guda ne. Min zakari Wa unsa, duk daga kaka guda ake.
wa unsa.
Cikin nisa alaramma.
Na'am.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kaga dai hayyo nan mi an ka ce?
Mutane.
Mutane. Allah ya ce Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, alladhi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, min nafsin wahidati, daga rayuwa guda kacal, shine annabi Adam.
Rabbakum. Min nafsin Na'am. Wa khalaqa minha zawjaha.
Wa khalaqa minha zawjaha, kuma Allah ya halicci Zawjaha, matan wannan rayuwa din, minha, da gare ta.
Zawjaha.
Ma'ana Allah ya halicci Adamu daga Hawwa'u. Wa ya halicci Hawwa'u daga Adamu. Shine wa khalaqa minha Zawjaha.
zawjaha.
Allah ya halicci matan wannan rayuwar daga gare ta. Shine Allah ya halicci Hawwa'u daga Adamu. Farko guda an ka halicce mu dukkanmu, sai aka hada daga baya, sai Allah da gare shi ne kuma Allah ya ɗiba ya halicci Hawwa'u. Duk mutane na duniya da gani asalinsu kenan. Kowa da ka gani, da ja da baki da wankan tarwaɗa, duk daga Annabi Adamu ne, daga Hawwa'u. Duk asali gudana. Don gada ka mutum ya makuri washi wari na kai kana baki ko yana kaza, duk asali guda ne, in ji Allah. Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Allah ya watsa mazaizai da yawa daga Adamu da Hawwa'u, wa nisaa, da matattaki da yawa, duk da gare su na. Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah. Allazi tasaaluna bihi Wannan da kuke roƙo saboda shi.
wal arham.
Ba ni don Allah, bari don Allah, idon Allah, zanna don Allah, tashi don Allah, kawo don Allah, bari don Allah. Allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙo daraja da mutunci saboda shi. Wal arham, sannan kuma ku riƙe zumunci, ku sadar da zumunci, gada ku yanke zumunci. In ji wa? In ji Allah maɗaukakin sarki. Wal arhama ko. Inna Allah, lalle Allah, kana alaikum raqiba, ya zamo makiyayi mai tsaro akan ku. Yana nan halarce, yana ganin duk abin da kuka aikatawa. Dibo don girma ga aya da kuma ɗabi'an mutane na bambancin launin hwata da bambancin jinsi da bambanci akan Allah ya wadata ka ko ya baka mukami bai ba ɗan uwanka ba, ka nuna mai alfahari. Wagga aya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wurin huɗubar Juma'a mahi yawa sai ya karanta ta. Huɗubar ɗaura aure mahi yawa sai Annabi ya karanta ta. Kai, duk mu'amalar da zai Annabi zai mahi yawa sai ya karanta ayan ga. Ya aya take? Ƙara karanta mu ita, alaramma.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Inna Allah Na'am, shine sa za ku ji malamai wurin hudubobi da wurin hudubatul haja ta buƙata ga jama'a da wurin buɗe karanci karancinsu, duk sai an karanta ayar ga: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba.
min nafsin
Babban magana ce, babban wa'azi ne. Duk inda mutane na haɗu, mahi yawa hudubatul haja sai Annabi ya gaya masa habbai, ya gaya ma al'umma wagga aya. Sai don ga ce na hiwa ne, don ga kaɗo ƙabilanci, ƙabilar mu ta hita ku, ƙabilar su ta hita suwa ne, ta suwa ne ta hita wani, ƙabilanci, don rosa ƙabilanci. Babu addini wanda ya zo duniya da yaƙi da ƙabilanci, da yaƙi da launin hwata, da yaƙi da nuna bambanci kamar addinin Musulunci. Bai yadda ba. Amma sai ka ji Turawa, wai Amerika, wai yaƙi suka yi da jinsin hwata da launin hwata. To sai su karanci Ƙur'ani su ga inda aka yaƙi da launin hwata. Eh, maƙiya Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu, in ji Allah. Nan inna da Allah ya ce takariman li nafsihi, wato Allah yana girmama kansa. Inna khalaqnakum min zakari wa unsa, daga namiji da mace.
Shine Adamu da Hawwa'u. Waja'alnakum, sai muka sanya ku shu'uban, al'umma. Kuka zama al'umma al'umma, mai nasaba daga nasaba wani da nasabobi, wa ƙaba'ila, da kuma ƙabiloli, wato kuka zama ƙabila ƙabila daga cikin jama'a. Ga ka ƙabila Hausa hake, kana da yaren Hausa, ƙabila Fulani, ƙabila Yarbawa su a kusa gare mu ko Najeriya, ƙabila Igbo, zaunan da sauran ƙabiloli ga sunan masu yawa. To sai Allah ya sanya mu ƙabiloli. Bayan ya sanya shu'uban, al'ummomi, sai aka samu ƙabiloli. Wannan fa dalilin da Allah ya sa haka, lita'arafu, domin ku san juna, don wanga ya gane wato dangi ne da wane da wane da wane cikin ƙabila kaza, wance ya gane. Don haka kawai lita'arafu, domin sanin juna, ai ba don alfahari ba da ku nuna ku ne mahihita a wurin Allah ko Allah ya hisu, ba don haka ba, ba don sashen ku su yi alfahari ga sashe ba, su nuna nasabar su, danginsu, su an manya. A'a, ina alfahari yake? Alfahari kan yana zamowa ga bin dokokin Allah. Allah ce inna akramakum, lalle mahi girman ku da darajar ku
inda Allah
inda Allah, a wurin Allah, duk wanda yi ku abin nan Zamowa karimi a wurin Allah, mai daraja a wurin Allah, akarmakum, waɗanda hiku daraja a wurin Allah, atqakum, waɗanda na hiku bin addinin Allah, waɗanda na yin jin tsoron Allah, dokokin Allah da ya saukar a bayan ƙasa ga annabawansa.
Atqakum.
To duk wanda ya hika bin Allah, to ya hika, ya hika.
Ƙwarai.
Ba wanda aka ce ya hika ga nasaba ba, ɗan gidan wani na, ai wani su ɗan gidan gidan su wani suke, ɗan ɗan sarki wani wane da wane da mallan wane da wane, ko ɗiyan mai kuɗi wani na idan kuɗi. A'a, wanda bi daraja a wurin Allah, to wanda ya hibin dokokin Allah, wanda ya jin tsoron Allah, ya kiyaye sallah da salati da ibada, shi adda daraja, shi ya kowa ɗo haka a wurin Allah, ya yi kowa karamci a wurin Allah. Inna Allah Lalle Allah alimun, Allah masani ne da ku, ya san abin da ke cikin zukatanku, ya san abin da kuke aikatawa.
Alimun khabir.
Sannan khabir, Allah ya san abin da ke cikin zukatanku, abin da ya koyu gare ku Allah ya sani, alhali ku ba ku sani ba. Don haka batun launin hwata ko batun ƙabilanci, to a rosa shi, babu shi, in ji Allah. Taƙawa daga bin Allah take, musulunci. Duk wanda ya hika musulunci, to ya hika auren Allah. Don haka cewa ai suwa ne ƙabila kaza na, ai mu ba mu auren ƙabila suwa ne da suwa ne, eh, kasa ai lokacin wannan jahiliya, a ce waɗanga Hausawa na, waɗanga Zabarmawa na, waɗanga Adarawa na, waɗanga Buzaye na, waɗanga Zabarmawa na, waɗanga Fulani na, waɗanga Yarabawa ne, waɗanga Dukkawa ne, waɗanga Dakarawa ne, Dakarkari ne, ga sunan. Haka ji wata ƙabila ya ce kai, shi ka wallahi bai ba Bahaushe aure, wallahi wai kaɗo ya zo biɗatta, kaɗo kaɗo wallahi ya zo biɗatta, inna lillahi wa inna, wai kaɗo ya zo biɗatta ya ce. Ka gane ko? Musamman irin wannan ƙabilanci akwai shi cikin Zabarma da yawa.
A har yanzu su mana ba su Abu na
Akwai shi da yawa. Kai Bahaushe ka zo neman aure, saboda su sun ɗo su adda asali, wasu ɗayan jikokin Adamu na. Jikokin annabawa, ko an ba jikan Adamu ba?
Wallahi ga.
Kowa jika annabawa ne, kowa daga Adamu yake da Hawa'u. Saboda haka duk inda mutum ya zo neman aure, to addini ne za a dibi da bin Allah ta yi. In an ga musulmi na mai kiyaye dokokin Allah, babu ruwanka da ka ce in ya ne. Babu ruwanka da ka ce bai rabi ne. Babu ruwanka, in dai ka gane yana da imani, musulmi na, to shikenan, wanda aka hulɗa da shi na. Da ka ga addini, to ka yarda da shi. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Ni a gaba, Allah ramma.
قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا.
Na'am.
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Na'am. Waton wasu Laraba daga cikin Larabawan ƙauyen Madina a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sadda za a tahi jihadi ba su hita ba.
Na'am.
Sadda za a yi tahiya, musamman lokacin malamai suka ce yaƙin Badar ko kuma dai wasu yaƙe-yaƙe waɗanda manzon Allah ya yi, ba su hita ba. Ba yaƙin Badar ba, cikin dai yaƙuƙa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi.
Tabuka.
Tabuka, yaƙin Tabuka ba su hita ba. To saboda ba su hita ba, sai suka ji mutane na zuwa suna ta ba da uzuri wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
To sai suka zo suka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa su ai ba sai da an ka kai musu yaƙi sun ka musulunta ba.
Na'am.
Da fahimtar rayukansu da son rayukansu, tun ba a yaƙe su ba sun ka tau sun ka miƙa wuya. Saboda haka su muminai ne.
Na'am.
Don haka saboda ba su hita jihadi ba, bai kamata a zarge su ba. To an ce ayaga ta sauka a kansu.
Na'am.
Allah ce qalatil a'rab, Larabawa ƙauye sun ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun yi imani da zukatanmu.
Amanna.
Allah ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan tu'minu.
Lam tu'minu.
A'a, ba ku yi imani ba.
Na'am.
Walakin sai dai qulu aslamna, ku ce mun musulunta.
Na'am.
Ku ce dai ku musulmi na, kun musulunta.
Na'am.
Amma dai imani to akwai saura.
Na'am.
Amma ku ce mun musulunta, mu musulmi ne, ko mun yarda ku musulmi ne.
Na'am.
Allah ya ce mina na gaba, wala ma yadkhulul imanu fi qulubikum.
Wala
Har yanzu, har zuwa yanzu, imani bai gama sauka a cikin zukatanku ba. Ma'ana yana nan yana sauka. Imani yana nan yana sauka a cikin zukatanku.
Na'am.
Amma ku sani, wa in tudi'ullaha, in kun kawa Allah da'a, in Allah ya ce ayi abu kaza ɗaya, ku miƙa wuya ku tahi.
Wa
Wa rasulahu, da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bil imani, ta hanyar imani, wa gairihi, da wani ne, to Allah bai rage muku komi daga cikin ayyukan.
Allahu akbar.
Allah bai rage muku ladanku. Amma in Allah ya ce a hito, manzon Allah ya ce a hito, kun ka zauna, to kuna da saura. Da kan Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, to a yi. Shine Allah sai ya cika ma imanin ka, bai rage ma komi. Inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, ku sani, abin sani kai, waɗanda ka an muminai masu gaskiya ga imanin su cewa sun yi imani, alladina amanu billahi, su ne waɗanda sun kai imani da Allah, wa rasulihi, suka yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, thumma lam yartabu, sa'an nan ba su yi shakku ba a cikin imani, babu shakku ga zukatansu, wajahadu bi amwalihim, sai suka hito suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, fi sabilillahi, saboda Allah.
Na'am.
Sun ba da dukiya, sun ba da rayuwa. To kaji mai imani.
Na'am.
Ka ba da dukiyarka, ka ba da rayuwarka. Allah ce to waɗannan su ne masu tabbataccen imani. Ka ɗauko dukiyarka ka bai, ka kai ranka ka kai, ko a kashe ka ko ka yi rai. Jama'a, imani bai tabbata ba?
Ya tabbata.
Imani ya tabbata. Ga imani na dukiya, ga imani na rayuwa. Allah ya ce ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya.
In sun ce muminai na, to mun yadda muminai na.
Allahu akbar.
Duk wanda ya ba da dukiya ta yi, ya ba da rayuwa ta yi, to imani ya kammala. Kai ko ba a faɗa ba, ka san yayi imani.
Wallahi.
Dukiyar gari ta here zahi.
Zahi ko.
Ya ba da ita, ya ba da rayuwa.
To me rage?
To su ne masu gaskiya game da imani. Kul atu'allimuna Allah, ana karanta.
قل لا تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Yamunnuna.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Kul, ka ce musu, atu'allimuna Allah Yanzu kuna sanar da Allah bidinikum, da addinin ku.
Bidinikum.
Yanzu Allah ka gwada ma addini?
Na'am.
Yana yiwa ha gwada ma Allah addini?
Wa mutum.
Wa mutum? A'a, bai dace ba, kuma ba daidai ne ba. Ba za ai Allah shi ya san abin da a cikin zukatanku.
Na'am.
Kuma Allah shi ne ya shiryar da ku ga addini.
Na'am.
Saboda ka ba sai kun gaya ma Allah addinin ku ba. Eh, Allah ba ha gwada mai kai adda addini ko kai mai addini, ba ka sanar da shi, don Allah shi ya san imanin da ke cikin zuciyarka. Wallahu ya alamu. Haka ai take ko?
Haka take.
Kuma Allah yana sanin ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa.
Ma fi samawati. Wa ma fil
Wallahu bi kulli shay'in alim. Alhali Allah masani ne bisa ga dukkan komi. Allah ya san abin da ke cikin sammai, yana sanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Eh, kuma ya san komi. To shi zaka zo ka ce ma ka faɗa mai kai kana da addini?
Na'am.
Alhali shi ne masanin sama, masanin abin da ke cikin ƙasa, masanin komi da komi.
Na'am.
Allah ya ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya munnuna alaika, suna yi ma gore, an aslamu, cewa sun musulunta ba tare da an zo yaƙin su ba, a kawai sun ka miƙa wuya.
Wala tamannu
Oh, kul, ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tamunnu alayya, gada ku yi min buri na cewa ko kun musulunta kun ba a zo an ka yaƙe ku ba, babu yaƙi.
La tamunnu
A ai abin gori shine Balillahu, a'a, Allah ne ya munnu alaikum, ya kamata ya muku gori.
Balillahu yamunnu alaykum.
Wani irin gori? An hadakum lil imani, akan Allah ya shirye da ku da imani.
An hadakum lil imani.
Allah da ya halice ku ya shirye da ku akan hanyar imani. In kuntum sadiqina, in kun zamo masu gaskiya ga magana ku, Allah ne ya kamata ya muku gori, shi da ya shirye da ku ga imani. Da kun san wa an manzo, kun san wa an littahi, wa an imani, wa an musulunci, mi a shari'a, ba ku sani ba, mi aljanna, mi a wuta, amma sai Allah ya shirye da ku kun kai imani. Ashe Allah ya cincinta ya muku guri.
Na'am.
In kuntum sadiqina.
Na'am.
Inna Allaha, lalle Allah ya alamu, Allah yana sanin ghaibas samawati, abin da ya faku a cikin sammai, Wal ard, da abin da ya faku a cikin ƙasa, duk Allah ya sani.
Ya'lamu ghaibas Wal ard. Na'am.
Ma gaba fihi ma, duk abin da ya faku a cikin Allah ya sani. Ina Allah shi ya san komi da komi. Wallahu, kuma Allah, Basirun, mai gani ne, bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa.
Basir. Bima
Malamai suka ce bitta'i wa quri'a bil ya'i.
Na'am.
An karanta ana bima ya'malun, da abin da suke aikatawa.
Bima ya'malun.
Wannan shine ƙarshen wannan sura. Mun biyo a gurguje don mu cika ta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka waɗi daidai Allah ba mu ladarsa.
Amin.
Inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna.
Amin.
Allah ya sanar da mu karatun da ba mu sani ba, da ilmukan da mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin. Amin.